Za ku saurari jawabi na biyu daga Injiniya Ibrahim Abdullahi dangane da zaluncin da aka yi a garin Kangire, inda shugabannin ƙaramar hukumar Birnin Kudu suka daƙile diyyar da gwamnatin tarayya ta biya manoman Kangire a kan gonakinsu da ta karɓa domin gina Federal Medical Center, wato asibitin tarayya. Inda kuma a ƙarshe za ku ji ɗauraya bisa halayyar Hausa Fulani da kuma mulkin Bola Tinubu. Gamayyar Waruzi Engineering Creed ta ɗauki nauyin sada ku da wannan jawabi wanda ya gabata a ranar 25 ga watan bakwai na shekarar 2023. Ni Sani Yusuf Saminaka nake cewa a yi saurare lafiya.
Wannan tun wannan rana da muka zauna, alhamdulillahi gwargwado, muka yi wa duniya bayani takaitacce game da al'amuran da suke faruwa a wannan ƙaramar hukuma ta Birnin Kudu a kuma garin Kangire. Allah da iko yake, kusan kowace rana tun daga wannan ranar sai sababbin wato bayanai muke samu. Wato kamar dai dama mutane suna ƙunshe da abubuwan da suke neman inda za su kwance su, musamman game da shi hakimi ɗin a Garba Hassan ko da kuma shi Adamu Abdullahi ɗin a Tawame game da al'amarin da ya shafi wannan asibiti. To kamar jiyawar haka ɗin nan, ina da wani baƙo da ya ziyarce ni, yake cewa shi a kan kansa ya san hakimin kuma sun taɓa karawa da shi. Kuma abin mamaki, a lokacin da ya shigo mota, don yana Birnin Kudu ne, wani abu ya faru da shi da hakimin mara daɗi, wanda ya ce da ya ji bayanai na bai yi mamaki ba, kuma ma ya san abubuwa marasa daɗi na tarihin wannan hakimi, wanda kamar wannan magana ta Kangire wato shafan mai ne akan abin da yake halayyarsa. Ya kuma ce min da ya shigo mota daga Birnin Kudun zai koma gida, da magana ta taso game da shi wannan Garba Hassan hakimin Birnin Kudu, ya ce ba kusan mafi yawan waɗanda suke fasinjoji ɗin kowanne yana da nasa abin da ya laƙanta na tarihin wannan hakimi, kuma babu kalma ƙwaya ɗaya wacce ba mummuna ba a kansa. To Allah ya mana tsari da irin wannan rayuwa. Amma dai mu a ɓangarenmu babu abin da ya dame mu da wannan, saboda lamari ne da ya shafe shi tsakaninsa da Ubangijinsa, tsakaninsa da lahirarsa, tsakaninsa kuma da zaman duniyarsa, saboda famal ya'mal misqala zarratin khairan yara, haka kuma wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Insha Allahu, ya shi Garba Hassan ɗin nan hakimin Birnin Kudu yana jin mutuwa labari ce, ƙarya ce, tare da wanda ya gada mahaifinsa mutuwar ta tabbata gaskiya ce a kansa, don tun da aka je aka turbuɗe shi bai sake ganinsa ba har yau. Amma wannan bai sa ya yi aminci da cewa gobe shi ba ne. To mu kwana mu tashi. Insha Allahu wannan rana ta riga, sunanta ma ta riga ta zo. To kamar yadda na faɗa, mu babu abin da ya dame mu da tarihin rayuwarsa mummuna. Mu abin da yake gabanmu shine wannan hali da ake ciki Da kuma yadda lamura suke tabbata kusan suke kewaye da shi game da lamarin mutanen Kangiren nan. To alhamdulillahi, mune wa Allah godiya. Kamar yadda na faɗa, daga cikin asibitin Federal Medical Center na Birnin Kudu, Allah ya taimake mu da bayanai waɗanda suke ɓoyayyu da Allah ya sa suka fito. To shine abin da kuma nake faɗa cikin wannan zama da na yi da ya gabata game da mutanen Kangiren, nake cewa abin da ya fi ɗaura kai shine yadda ɗan adam wanda yake wato mutum ne dai haka za a ƙaddara yake ganin a zamani irin wannan zai iya yin abin da ya yi a Kangiren nan, tare da lamarin nan gwamnati ya shafa. Shi kuma al'amarin gwamnati, babu wani abin da ake da sunan gwamnati wanda ba a rubuce ake yinsa ba. Duk abin da ake yi ɗin nan a rubuce ake yinsa. Sannan akwai ko ba doka ko babu doka, abubuwan da yake tun daga ma'aikatar lafiya ta tarayya, inda dai maganar asibitin nan, gina asibitin nan na Birnin Kudu yana da tushe da nan wurin, da ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, da shi kansa cikin presidency ɗin, da abin da ya zo ya tsallako zuwa gidan gwamnatin jihar Jigawa, da ma'aikatar ƙasa da safiya wacce take da alhakin bayar da fulotin, gangaro zuwa ƙaramar hukuma da ita shi kansa asibitin. Babu wani abin da mutum zai nema in ya buƙata ba zai samu ba na tushen yadda lamarin nan yake. Saboda haka yadda aka zo aka yi safiyo na aka ɗauki safiyo na waɗannan gonaki, alhamdulillahi wasu takardu sun fara zuwa wurinmu. Alhamdulillahi, daga ma'aikatar lafiya ta tarayya ɗin, alhamdulillahi mun fara samun bayanai. Kusan ma dai a wannan ɓangaren takardu kamar ba su fice guda biyu zuwa uku ba ne ake sauraro, kuma su ma mun alƙawarin insha Allahu tsakiyar wannan satin zan same su. Saboda haka abin mamaki ne a ce mutum a zamani irin wannan, ba shekaru 70 baya ba, zai iya rufe ido ya yi abin da ya yi a Kangiren nan, kuma a fahimtarsa shi kenan ruwa ta sha. Wannan shi ne ma abin da ya fi ɗaure min kai. Abu na biyu kuma mai ɗaure kai shine wato yadda wato ranar da aka ce an kirawo a wato hukumomi guda huɗu, wato hukumar ko kuma shugabancin ko wanda yake shugabantar hukumar kiyaye haɗura ta ƙaramar hukumar da wato Birnin Kudu, wato Road Safety. Aka gayyato shugaban hukuma mai kula da wato lamuran ƙwayoyi, wato NDLEA na ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Aka gayyato shugaban SSS, wato 'yan sanda waɗanda suke ake ce musu na farin kaya, aka kira shugabansu. Aka kira, sannan aka zo aka haɗu a ofishin DPO ɗin. To wannan ɗin da wasu hakimai da shi Adamu Abdullahi Atawame da kuma shi wato uban tafiyar hakimin Birnin Kudu ɗin, shi Garba Hassan. Aka gayyato waɗannan mutane, kuma waɗannan mutane kamar su yau sai civil defense. To waɗannan mutane baki ɗayansu, kamar civil defense, kamar su 'yan sanda wanda aka yi taron a ofishinsu, kamar hukumar NDLEA Duka waɗannan mun san cewa an halatta musu su riƙe makamai. To ranar da aka gayyato su aka kira mutanen Kangiran nan waɗanda ba su karɓi kuɗinsu ba, ranar da aka kira su, dukkan waɗannan mutane da na ambata sun zo ne tare da yaransu, yaran nan nasu kuma da makamai, irin makaman da da Allah ya sa za ka ce ga 'yan Boko Haram can guda 20 kaɗai sun shigo garin Birnin Kudu. Duk waɗannan da su da yaran nasu babu wanda za ka gani a bakin titi, babu wanda za ka gani ƙarshenta a hedikwatar tasu ma. Da za a ce kai ba Boko Haram ba, da cewa za a ga wasu 'yan fashi guda 20 sun shigo da makamai, duk waɗannan Road safety ɗin dama su ba a magana su, saboda ba maganan makamai tare da su. Amma su NDLEA masu makamin, civil defense masu bindigogin, SSS masu bindigogin, su 'yan sandan masu bindigogin, dukkaninsu da cewa kai wasu 'yan fashi ne suka shigo, ma'ana za su illata ƙaramar hukumar Dawaki Birnin Kudun, duk waɗannan ɓangarori da na faɗa wallahi babu mutum ɗaya da za ka gani. To maganan a nan ita ce, menene haɗin wato mutanen Road safety, mutanen da aka kawo aikinsu shine su kiyaye haɗura duk wani mai hawa abin hawa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, da duk wani mai hawa abin hawa da zai zo ya wuce ta garin Birnin Kudu. An ɗora musu alhakin kula da lafiyar abin hawan da masu hawa abin hawa. Su tabbata cewa lafiya ya shigo, lafiya ya fita, kuma mutanen ƙaramar hukumar lafiya suka hau abin hawa, lafiya suka sauka. Abin da aka kawo su su kenan. Idan akwai wata dokar hanya da suka karya, a nuna musu wannan abun doka ne an karya. In abin ya kai ga har sai an kai an yi tara ko gargaɗi a yi, abin da yake aikinsu kenan. Wannan al'amari zai ɗaure maka kai. Amma aka zo za a yi maganar wani mutum da gwamnati ta karɓi gonarsa, wato al'amari tsakaninsa da gwamnati na diyya, abin da ta bashi na diyya bai ga ya dace ya karɓa ba, sai ka yi mamakin menene ya kawo ɗan Road safety cikin wannan magana. Maganan nan a nan shine, wato da dai da za a ce shugabannin Road safety ɗin nan da yaransu na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, shugabannin civil defense ɗin nan da yaransu na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, shugabannin SSS da yaransu na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, shugabannin NDLEA da yaransu na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, har shi DPO ɗan sandan, shugaban 'yan sandan da yaransa na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, baki ɗayansu da za a ce mutane ne, ba wata halitta ce daban ba. Babu wani mutum da za a tunkara da wannan maganar, kowane ne ya je ya sawo su a cikin magana. Dukkanin waɗannan mutane da za a ce mutane ne, ba wata halitta ce daban ba. Misali, shugaban Road safety, abin mamaki a je masa da maganar cewa an gayyato shi ya shigo a yi maganar diyya da aka biya wasu mutane da aka karɓi gonakinsu. A zo masa da wannan maganar, da mutum ne ba wata halitta ba, abin da zai fara zuwa zuciyarsa shine abin da aka turo ni na yi a wannan ƙaramar hukumar shine ƙoƙarin kare haɗura da ƙoƙarin nuna wa mutane yadda za a wato hau abin hawa bisa dokoki. Iya abin da aka turo ni kenan. To menene haɗina Da wata rigima ko rashin jituwa tsakanin gwamnati da waɗanda aka karɓi gonakinsu. Da ɗan adam ne, abin da zai fara zuwa ransa kenan. Haka mu shugaban mutanen NDLEA da aka je aka gayyato shi, da mutum ne ba wata halitta ba, da ɗan adam ne ba wata halitta ba, abin da zai fara zuwa ransa shine, aini an kawo ni ne in tabbatar da cewa na kiyaye lafiyar mutanen ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ba a shigo musu da miyagun ƙwayoyi ba a cikinsu, kuma ban bari miyagun ƙwayoyi sun kai sun kawo ba. Abin da aka kawo ni na yi kenan. Menene haɗina da wata al'umma da take ta samu rashin jituwa da gwamnati akan maganar diyyar gonaki? Me haɗina da su? Hakan an je wurin SSS, shi kansa DPO in an je, inda ɗan adam ne abin da zai fara tuna kenan. To amma me yasa nake gaya muku da 'yan adam ne? Dalilin da yasa nake faɗi muku haka shine, shi ɗan adam, duk inda ɗan adam yake, idan ya zama abin da 'yan boko suke cewa desperate, duk ɗan adam da ya zama desperate a rayuwarsa, ya zama wato ya makance wurin neman abin duniya, duk wanda bukatuwarsa da abin duniya ya kai makamin da ku 'yan boko kuke kira desperate, to ya riga ya zama naman daji, ba ɗan adam ba ne. Duk inda yake, duk inda ɗan adam ya zama desperate, to Allah ya cire ɗan adamtaka a jikinsa, ya sa dabbantaka a jikinsa, duk inda desperate yake. Saboda duk inda mutumin yake an ce maka ya kai makamin desperate cikin buƙatar abun duniya, to abubuwa da yawa ba sa tare da shi. Abu na farko da Allah ya sunce ya masa salibinsa shine imani ma cewa abin da ake faɗa na Ubangijin nan gaskiya ne. Don wanda ya yi imani Allah gaskiya ne, ya yi imani Allah gaskiya ne, to ba zai yi abin da wanda ya zama desperate yake yi ba. Wanda ya yi imani kabari gaskiya ne, tare da gashi yana wuce kabarurrukan, amma kai mutum ɗaya, biyu, 10 da shi an rufe, kila uwa ko uba ko mata ko ƙani ko maƙocinsa ya mutu bai dawo ba. Amma in ya zama desperate, wannan ba darasi ba ne a wurinsa. Maganar mutunci kuma babu ita wurin wanda ya zama desperate, saboda hankalin ya riga ya cire, babu abin da ya dame shi da girma, ba abin da ya dame shi da mutunci, me zai je ya zo, babu abin da ya dame shi. Dalilin da ya sa nake ce muku, idan da waɗannan jerin mutane da aka lanƙayo su cikin maganar nan, da da ɗan adam a cikinsu, babu wanda zai yarda ya shigo. Na farko dai su sun san cewa karya doka ne, saboda babu su da alaƙa fara bare baƙa da wannan maganar, ba su da alaƙa baƙa bare fara da wannan maganar, ba su da alaƙa ja bare shuɗi a kan wannan maganar, babu abin da ya haɗa su. Shigarsa cikin wannan maganar karya doka ne. Kuma da za a ce ƙasa ce wadda take kan doka, babu ko da ba sa tsoron Allah sun zama desperate, amma dai dukkaninsu babu wanda bai da na gaba da shi kuma a cikin jihar. To da ko dan na gaba da shi kar ya ji labari, in ya ji labarin ya shiga harkar da bata shafe shi ba, al'amarin da zai biyo baya bai da kyau. To da ko dan wannan ya kiyaye kansa bai shiga cikin magana ba. To amma me yasa suka shiga? Babu wanda ya shiga cikin wannan maganar a cikin shi shugaban NDLEA da yaransa, shugaban Road Safety da yaransa, DPO da yaransa, DSSS da yaransa, Civil Defense da yaransa, dukkanin waɗanda suka shigo wannan dukkaninsu na siyarwa ne. Babu wani mutum da ya shigo face siyansa aka yi. Kuma abin da zai baka wato ciwo, wallahi in ka bi Kamar dai su waɗannan yaran da suka biyo, saboda shi shugaban NDLEA da ya zo zai zo da yaransa ne da bindigu suna zare ido. Duk wannan riƙe bindigar da zare idon, ƙarshenta in ka bi dukkaninsu bai wuce a ba su 2,000 ban an gama dirama ɗin baki ɗayansu. Wanda aka mutunta a cikinsa shine za a ba shi 3,000. Da shugaban Road Safety da yaransa, shi kam shugaban Road Safety kuɗinsa daban, amma yaransa wallahi ƙarshe duk bai wuce 3,000 ko 2,000 ba. Abin da yasa nake faɗa haka, ya taɓa faruwa da mu a garin Abakaliki. Madam Rose wata rana da muka je da ita wato center na Solid Minerals akan irin wannan matsalar. Irin wannan matsalar an gano wani nau'i na ma'adanai a wata ƙaramar hukuma. To da yake su mutane ne da suka san haƙoƙinsu ba kamar mu mutanen arewa ba, sai suka tayar suka yi rubuce-rubuce sai an cika sharuɗɗa kaza sannan za su bari a ci gaba da haƙar wannan ma'adani, kuma haka yake a dokokin haƙar ma'adani ne. To wannan ɗan rikicin shine aka kira ni, abin ma da ya kawo ni wurin Rose ta kawo ni, a'a ba Madanzina ce ma na tuna ba Rose ba, Madanzina ce ta yi ta shugabanci tafiya. To ni abin ma da ta kawo ni na yi wannan ɗan wato shi ma'adanin kawai an kawo ni a sa shi a lab a tabbatar da cewa eh shi ɗin ne ma tukunna. Shi ɗin ne components ɗin da ya kamata yake jikinsa gaskiya ne, shi ne kawai ne abin da ya kawo ni. Muka zo wannan center, su mutanen wannan gari sun zo da motocinsu. To yadda abin da ya sa ne muku magana 2,000 nan da 3,000 nan duk baya wuce nan. Muna zuwa da Madanzina a motarta, sai na ga 'yan sanda guda tara da bindigogi da wata irin hula ɗin nan ta kwano sun jawo sun rufe fusakunsu. Motanmu na zuwa, 'yan sanda guda tara, abin da ya sa na san guda tara ne, sun rabu sau uku uku, wato uku suna nan uku suna can su uku dai sau uku haka suka rabu, kaga tara kenan. To wannan uku na farko muna tsayawa da mota sai suka taho wurinmu da gudu, suka zo suka buɗe mana ƙofa, muka fito suka kakkare mu, wai kare mu ake, ban san hawa ba ban san sauka ba. Wani abu normal da ban taɓa ganin irinsa ba, wai kare mu ake. Haka waɗancan ukun su ma suka sake taso har dai muka je muka shiga wurin. To sai na kasa haƙuri, akwai wani BOC, ina ga sunansa BOC. Bayan an tashi, to muna ɗan hira da shi da aka shiga reception da ɗan ci abinci muna hira. Ina ɗan bugunsa, ina magana 'yan sandan dai saboda ni hankali na bai kwanta ba. Daga ƙarshe dai yake gaya mun dukkanin 'yan sandan nan 3,000 3,000 suka bashi, suka ba su. Shi mai gidansu DPO shi aka bashi 25,000. A kan 25,000 ya ba yaransa bindigogi. Bindigogi ya ba su bindigogi suka fito. Su kuma akan 3,000 suka zo suke wannan zare ido kuma gashi nan dai. To abin da zai baka takaici, lalacewar kakin ɗan sanda a Najeriya ta kai ya sai da kansa a ₦3,000. Wato abin da zai baka mamaki abu biyu ne. Fitowar nan fa da suka yi abu ne mai sauƙi a samu rashin jituwa tsakaninsu da mutanen nan. Rashin jituwan nan fa in ta zo da tsautsayi, kowane ɗaya daga ɗan sandan nan na iya rasa kansa, na iya rasa ransa ko kuma ya samu mummunan rauni, amma ya amince a kan ₦3,000. Ko kuma wuta ta yi wuta ya zamto cewa magana ce ta sai sun yi amfani da bindiga ɗin. Wannan na nufin akan ₦3,000 ɗan sanda zai auna ɗan ƙasa ya harbe shi. Sannan in aka zo aka yi rubutu a ce self defense ne.
Akan naira 3,000. To wallahi ni duk ba wannan ne ya fi damuna ba. Abin da ya fi damuna shine kakin ɗan sanda ya zama ya ƙasƙanta haka. Ɗan sandan da duk sanatan da yake ƙasan nan, ɗan sanda kurtu ya fi shi daraja a tsarin doka, ya fi shi martaba, ya fi shi mutunci, ya fi shi amfani. Saboda zuwa ya yi training, aka koya masa ya ake kwantar da tarzoma, ya ake gane mai laifi, ya ake gudanar da shi in an kawo su station, ya ake gane doka kaza in ya karya ta, ya ake rubuta kaza. Abin da aka koya masa wanda ya fi dukkan sanata, ballantana sauran 'yan majalisa da wane da wane. Ɗan sanda ya fi su martaba, ya fi su daraja, ya fi su amfani. Shi ne ya wulaƙantar da kansa haka. Ya zo mu ƙartin nan da aka kawo yake ihu yana kare mu kar a taɓa mu kan naira 3,000. To wannan masaniya da nake da ita shi yasa na san waɗannan karnukan da aka je aka siya a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wallahi tallahi dukkaninsu siyan su aka yi. Kuma waɗannan da suka riƙe bindigogi suka rako masu gidansu don su zo su firgita mutanen Kangiran nan akan haƙoƙinsu, 'yan ƙasa, 'yan uwansu. Ƙarshen ta cikin yaran nan ma ka samu ko 'yan Road safety ɗin, ko 'yan drug ɗin, NDLEA ɗin, ko 'yan civil defense ɗin, ko 'yan sandan kansa, ƙarshen ta ma ka tarar akwai yaran Birnin Kudu, ko kuma mafi yawansu ma 'yan jihar Jigawa ne. 'Yan uwansa aka yi wa wannan zaluncin, aka ba su 2,000 su zo su zazzare musu ido, in ta kama masu dake su akan 2,000. To me ya faru da wannan? Saboda ɗan adam ya zama desperate. In ɗan adam ya zama desperate, dukkan abin da ka sani na 'yan adantaka Allah cire masa yake. Ba dan wannan ba, ana zuwa da DPO wannan maganar, ba zai yadda a zauna a ofishinsa a yi wannan maganar ba. Ballantana a taro masa waɗannan mutane a ce su zo, a kira shugabannin NDLEA, a kira ko zai tsorata. Da ɗan adam ne zai ga to me haɗinsa, me haɗin ofishin 'yan sanda da wannan magana? Cewa za a zo za a yi wa mutanen, wato mutanen garin nan bayani, za a gaya musu, za a yi kaza. Zai ga to me haɗinsa da nan? Wato da za a ce ɗan adam ne, ana zuwa da DPO wannan maganar, zai ce a to ai wannan magana ofishi kaza ne yake da alhakin tattauna ta, da hakimi tunda shi ne wakilin al'umman nan, da dagaci tunda shi ne wakilin al'umman nan, da mai unguwa tunda shi ne wakilin al'umman nan, da shi da abin ya shafa shi Adamu Atawame ɗin tunda shi ne yake shugabantar asibiti, da wakilin wato gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su ya shafa. Saboda haka wuri kaza, ofis kaza ya kamata a je a zauna a yi wannan magana. Lamari ne da ya shafi al'amarin ƙasa, to ai wuri kaza ya kamata a je. Duk in ba a je ba, to gidan hakimi nan ne a ala a zauna a yi magana. Da DPO wannan mutum ne bai zama desperate, Allah ya cire masa 'yan adantaka ba. Sauran waɗancan kwaram da haman kuwa, duk wanda aka je aka samu, kamar yadda na faɗa, kana zuwa wurin NDLEA zai ga, to ai ni ga abin da amanar da aka turo ni na kiyaye rayukan mutanen ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ɓangaren kar in yadda a shigo musu da mummunar ƙwaya, kar kuma in yadda wanda yake ma'amala da ƙwaya ya rayu a cikin wannan ƙaramar hukuma cikin kwanciyar hankali. Ni abin da aka kawo ni kenan, menene haɗina da maganar diyyar gona da gwamnati? To amma mutum ya zama desperate, kamar yadda na gaya muku, Allah ya cire masa 'yan adantaka, babu abin da ba zai ba. To abin da zai baka mamaki guda biyu ne. Akwai wani abu, dukkaninku, duk wanda muka yi maganan nan ya saurara, aka ce masa an kira NDLEA sun zo da bindigogi, an kira civil defense sun zo da bindigogi, An kirawo SSS sun zo da bindigogi. 'Yan sandan da aka zo ofishinsu za a yi taron sun riƙe bindigogi, har da su Malam Road Safety ya zo, shi ba bindigar, sai dai ya zo da yara yana muzure. Dukkanin duniya in sun ji wannan maganar, to za su fahimci abu ɗaya, amma akwai wani abu ɗaya da ba lallai hankali ya kai wurin ba. Dukkanin duniya idan suka ji an gayyato waɗannan mutane da hakimai guda uku, da hakimin shi kuma wanda yake shine mai masaukin baƙin, hakimin Birnin Kudu, an kuma zo ofishin headquarter 'yan sanda, an kuma kira waɗannan mutane da yaransu da bindigogi. Dukkan mutumin da ya ji wannan maganar zai fahimci abu ɗaya, amma ba lallai ne akwai wani abu ɗaya kuma ba lallai ka fahimta ba. Abu ɗayan da za mu fahimta baki ɗaya mu mun ji, mun san cewa babu cikin waɗannan mutanen wanda aka gayyato shi ya zo kyauta. Kowa zai gane wannan. Da an ce ma an kira Road Safety sun zo don a buɗe wa mutanen garin Kangire, saboda ai shi ɗan ƙauye furka ne, saboda haka su a ganin su firkoki ne, an zo a buɗe musu ido, a gigita su, a firgita su, dole su karɓi kuɗin ko suna so ko ba sa so, saboda ga bindiga, ga 'yan Road Safety, ga 'yan jan wuya, ga waye, so za su, saboda furkoki ne kawai za su rikice su karɓa. Don wannan aka kawo su. To dukkanin wanda ya ji wannan ya san su ɗin da aka gayyato shi ya san siyan su akai. Kowa zai gane wannan. Shiri ne siyan su akai. Kowa zai gane wannan. To amma akwai abu ɗaya da ba lallai ku gaya ba, hankali da wuya ya gano, wanda shi zan gaya muku yanzu. Abin da hankali ba zai hakaito ba shi ne, kun ga shi DPO wannan na ƙaramar hukumar Birnin Kudu da yaransa baki ɗayansu. Kun ga su 'yan jan wuyan nan, 'yan civil defense, wanda ya zo da yaransa baki ɗayansu. Kun ga shi ɗan Road Safety da ya zo da yaransa. Kun ga SSS da ya zo da yaransa. Kun ga NDLEA da ya zo da yaransa. Wani abin sha'awa da ba lallai hankalinku ya kamo ba shi ne, kun ga waɗannan dukkansu da suka zo su buɗe wa 'yan mutanen Kangire ido, wanda har shi shugaban 'yan Road Safety, I mean, 'yan civil defense, shi ne ya tashi yake zagin su, yana gaya musu ko ku karɓa ko kar ku karɓa, dole a yi ginin nan, saboda haka kun karɓa kun taimake kuma karɓa da karɓar ku da rashin karɓar ku a banza, yana zage-zage. To kaga dai a nan ai babu maganar cewa wannan mutumin ɗan adam ne. Dalili, ni na tabbatar shugaban ya sunansu civil defense, babu yadda za a yi ya zo ya zamto kwamanda ko daraktansu na ƙaramar hukuma, ya zama kwamandan I mean civil defense na ƙaramar hukuma guda, ba tare da cewa cancanta ce ta kawo shi ba. Sai da ya riƙe makami kaza ƙarami, makami kaza ƙarami, ƙarshen ta ma kuma sai da ƙarfin iliminsa ya kai wani mata daraja. Bayan ilimin kuma a cikin aikin dole sai da ya zauna kujera kaza, kila sai da ya aiki a bakin titi kaza, kila sai da ya aiki a kasuwa kaza. Allah ya ɗaukake shi ya kawo shi wannan matsayi. Abin da ke nufin wannan cancanta ce ta kawo shi, an san zai iya riƙe rayuka da dukiyoyin mutanen ƙaramar hukuma guda. Dalilin da ya sa aka kawo shi kenan. Kaga sunan wannan jagora. Shugaban NDLEA, babu yadda za a yi a ɗauko shi ya riƙe ƙaramar hukuma guda a ce ba cancanta ce ta kawo shi ba. Saboda sai da ya taka makamai daban-daban Allah ya kawo shi. Hukuma ta ga ya isa ya riƙe rayukan ƙaramar hukuma guda ɓangaren hana gudanar miyagun ƙwayoyi. Dalilin da ya sa aka kawo shi, kaga jagora ne. Haka Road Safety, haka SSS, haka uwa uba DPO, wanda da rayuwar baki ɗayan mutanen ƙaramar hukumar Kudu na hannun Allah, na hannunsa.
Dukiyoyin mutanen ƙaramar hukumar Birnin Kudu baki ɗaya na hannun Allah, Allah shi ya danƙawa. Saboda Allah shi ya danƙawa shugaban 'yan sanda na ƙasa, shugaban 'yan sanda na ƙasa ya danƙa alhakin rayukan mutanen Jigawa a hannun kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ya danƙa rayuwa a zonal office, zonal director, zonal commander, zonal commander ya danƙa rayuwar al'ummar Birnin Kudu a hannun DPO. Allah ya danƙa masa. Abin da nake nufi, dukkan waɗannan shugabanni ne. To da 'yan adam ne ba su zama wata halitta ba, sun zama desperate, Ubangiji ya mai da su namun daji. Da 'yan adam ne duk waɗannan guda huɗun, ga uwa uba wanda ake kiransa hakimi har da abokansa hakimai biyu ko uku. To da abin da zai faru a wannan taro shine za a fuskanci mutanen Kangire su kansu sai sun tabbatar da cewa shugabanni ne suka zauna da su. Dalili, saboda kowane ɗayan nan abin da ake zato zai tashi shine zai zo da maganganu na shugabanci ne, na girma da arziki, na tausayawa da rahama da jawo hankali da ƙoƙarin yadda za a fahimtar da mutum in ma ana ganin bai fahimta ba ne. Aƙalla dai a wurin nan waɗannan da aka haɗa babu wani ɗan Kangire da ya zo wurin nan da ba zai, ko da bai karɓi cek ɗin nan ba, amma dai na tabbata zai tafi zuciyarsa ta zama ƙanƙara saboda sanyi, saboda zantukan da zai ji daga bakin waɗannan manyan shugabanni. Shugaba na farko in ya tashi ya yi magana, zai sa musu ruwa a zuciyarsu. Na biyu ya tashi, kafin a kai na uku za ga mutanen Kangiren nan baki ɗayansu zuciyoyinsu ya zama ƙanƙara, ya yi sanyi. Abin da ya kamata a wannan rana ya faru kenan. A nuna cewa shugabanni ne suka zo, ba namun daji ne suka zo ba. To da ko mutum ya yi taurin kai bai karɓa ba, amma dai jikinsa baki ɗaya zai mutu ya tashi shi saboda me? Saboda ya haɗu da shugabanninsa. Amma me ya faru a rana? Abin da ya bayyana shine baki ɗayansu namun daji ne. Gaba ɗaya, saboda dukkaninsu ƙarya suke. Duk hakiman da aka kira su sun san ƙarya suke, akwai wani abu a ƙasa. DPO ya san ƙarya yake yi. Abin da suke faɗa ya san haɗuwar ƙarya ce. Su da aka kira su 'yan Road Safety da NDLEA da jan wuya aka kawo su, duk da aka ba su kuɗi aka ce su zo su yi wannan barazana, sun san maganar ƙarya ce. Sun san ƙarya ake. Amma aka zo ana muzurai, ana ɗagawa wanda yake da gaskiya ido, ana masa muzurai, mai gaskiyar shi aka zo ake so a tursasa a ci mutuncinsa. Aka ma ci mutuncin nasa. To abin da nake cewa hankula ba lallai su kai wurin ba shine na ɗauko muku maganar, bari in cika muku. Kun ga duk waɗannan DPO na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kun ga shugaban abin nan NDLEA na Birnin Kudu, kun ga shugaban Civil Defense da yaransa na Birnin Kudu, kun ga Road Safety da yaransa na Birnin Kudu, baki ɗaya waɗannan da bindigoginsu. Abin da hankalinku ba zai kai ba shine, wallahi, ‘yan uwa, wallahi, da za a ce wannan lamari a ƙaramar hukumar Vandeikya ko kuma ƙaramar hukumar Adifo, tunda ita Vandeikya kawai shalkwata ce. Da za a ce a ƙaramar hukumar Adifo ta jihar Benue, kun ga dai arewa ce ko? To a ce lamarin nan a ƙaramar hukumar Ukum ko Adifo ya faru ta ƙaramar ta jihar Benue. Ma'ana gonakin Tibabe ne, mutanen Tibi ne, gwamnati ta karɓa. Suka ga cewa abin da aka biya sannan zalunci ne, saboda haka ba za su karɓa ba. A ce an gayyato waɗannan mutane da na lissafa, za a fuskanci waɗannan mutane Tibabe da suka ƙi karɓar kuɗaɗensu. Idan waɗannan 'yan sanda da waɗannan 'yan civil defense da 'yan Road Safety da NDLEA, wallahi, wallahi, da SSS, In miliyan 10 10 za ka sa aljihun kowa a cikinsu, in ka ce su je su tari yaran Tibin nan su buɗe musu ido da zagi, wallahi lazi la ilaha illa ba za su ba. Dukkan waɗannan da na lissafa, da wannan lamarin a ƙaramar hukumar Benue ya faru, yaran mutanen Tibi ne aka yi musu wannan abin, aka zo aka kira waɗannan cewa ku zo mu musu barazana, wallahi lazi in miliyan 10 10 ka ba su, ba za su je wurin ba. Saboda ai an ce duk da sun zama naman dajin, amma ai Hausawa na cewa kura ta san gidan mai babban sanda. Sun zama desperate, an ba su abin da bai fi 10,000 10,000 ko 20,000 20,000, sun zo suna zagin mutanen Kangere, suna buɗe musu ido, sun san kuma kan zalunci ne. To wallahi ba 10,000 10,000 ba, idan miliyan 10 10 ka ba su, idan a Benue ne, wallahi ba za su je wurin mutanen Tibi a ce za a yi musu wannan rashin mutuncin da bindiga ba. Kura ta san gidan mai babban sanda. Wannan fa ina magana akan arewa ne, ballantana ka ce a Ile Ife ne ko a Ekiti, uwa uba a Legas. Uwa uba a ce a Legas ne, ka ɗauko waɗannan mutanen ka ce su je su durfafi yaran Yarbawa. Yarbawa ne aka yi musu wannan zaluncin, suka ce ba za su karɓi diyyar da take ta ƙarya ba. Ka ɗebo waɗannan tarkacen da suka zama namun daji cewa su je su buɗe wa Yarbawa da yaran su ido. A'a, Allahu akbar, Allahu akbar. Ai rigimar EndSARS ba ta daɗe ba, duniya duka ai ta ga misali. Ɗan sandan ne ake bin sa ana ƙona shalkwatarsa yana gudu, ina cire kayan ɗan sandan yana ɓuya, shi ba ɗan sanda ba ne. Abin da ya faru kenan ran da aka yi ranakun da aka yi rigimar EndSARS. Ai ɗan sandan ne ga bindigar amma ta zama katako. Me yasa? Saboda yaran Yarbawa ne. Bai isa ya harba bindigar ba saboda ba yaran Hausa Fulani ba ne, ba yaran Kanuri ba ne, ba yaran Fulani ba ne, yaran Yarbawa ne. Duk soja da ɗan sanda ga bindigar amma katako ce, in dai wanda zai harba ɗin bai rabe ne. Su sun san me nake faɗa. Ba su isa su harbin ba, ba su isa su harbin nan ba. Amma wancan taro da aka yi a Birnin Kudu, wallahi da mutanen Kangere ba waliyai mutanen Allah ba ne, da za a ce an tada hargitsi, ina rantse muku da girman Allah, waɗannan namun dajin za su iya harbin su. Amma kun ga abin da ya fi a 'yan sasai bi suke yi, suna ƙona 'yan sandan, suna ƙona sojojin, suna ƙona shelkwatar 'yan sanda da ta kastam. Kastam na cire kaya na gudu yana ɓuya. Ɗan sanda baya son yaran su gane cewa ɗan sanda ne, yana cire rigar ya zubar. Haka suka bi suka dinga ƙona shalkwatocin 'yan sanda, suka ƙona wasu 'yan sandan da ransu, suka kashe su, kuma suka zauna lafiya. Ai kun ga misali. Irin waɗannan ne za ka ɗauki waɗannan tarkacen ka ce su je su fuskance su, an musu zalunci, su ce za su je su buɗe musu ido. Ai da shekara ta dawo ta EndSARS ɗin, shekara da ta zagayo, suka ce su sai sun yi bikin tunawa da waɗanda aka kashe musu mutum 11, sai sun fito sun sake yin wannan zagaye na EndSARS. Ai da aka kai wani kwamishinan 'yan sanda, ana ji ba abin ya dinga fitar da sanarwa, duk wanda ya fito sai ya gane kuskurensa, duk wanda ya fito wallahi sai mun yi maganinsa. Ya ɗauka a Katsina yake ko a Maiduguri ko uwa uba a Sokoto yake ko Katsina. Wallahi duk wanda ya fito sai ya raina kansa. Ranar ta fito, dukkanin yaran Yarbawan nan da muka suka fito da masu mota suka shigo mota, aka hau kan mota ana ihu. Masu babura suka fito, na ƙasa suka fito da banoninsu da tucocinsu, sun fito sun kai su 10,000.
Ga 'yan sandan suka koma wuri ɗaya. Ba ma wai a ce a tunkare su ba. Kwamishinan 'yan sandan a ranar ya dinga ba da haƙuri, shi fa bai ce zai musu wani abu ba, kawai dai yayi ne saboda yana ma ƙoƙari ya karɓi kansa saboda wancan kalmomin barazana da yi. Ita kanta kalmar masifa ce a wurinsa, za ta iya ja masa masifa. Amma me faru? A Katsina da su Ashiru Sharif, Sharif Mastura suka yi maganar ana kashe, a wato ana kashe jama'a, ana kashe jama'a arewa, ana kashe jama'ar bandi, ana satar mutane. Za su haɗu a Katsina, za su yi wane ne ake cewa demonstration na zaman lafiya, su nuna wa gwamnati ɓacin ransu. Jiya jiyan nan fa aka yi 'yan SARS suka ce su yaran su a Legas suka fito suka ce sai sun tuna shekara, sun yi bikin tuna shekara ɗaya da EndSARS. Aka yi musu barazana, suka fito, ga 'yan sanda suna kallon, suka koma wuri ɗaya suka tsaya. Suka yi duk abin da suka yi, suka gama, suka koma gidansu lafiya. Washe gari ne Sara Ashiru Mastura suka kira taro a Katsina cewa su ma za su yi demonstration su nuna wa gwamnati ɓacin ransu na rashin ɗaukan matakai akan rayukan mutane da ake ɗauka a arewa. Mai kwamishinan 'yan sandan yayi? Wallahi duk wanda ya fito zai aka zo aka rufe 'yan sandan kuma aka hana su Masturan, wallahi da su Ashiru Mastura sun fito har harbe su za a yi. Saboda Hausa Fulani ne. To kaga abin da nake faɗa hankali ba zai kai ba. Duk hankali zai gane mutanen 'yan sandan nan na Birnin Kudu, DPO nan na Birnin Kudu, shugabannin Road Safety, shugabannin NDLEA, shugabannin Jan Wuya, shugabannin SSS na Birnin Kudu, duk da an ambata sun haɗu za a zo a yi wa mutanen ƙauye barazana. Ana faɗa duk mai hankali ya san wani abu haka ba su zo su. Saboda kowa ya san ba huruminsu ba ne, su kansu sun san ba huruminsu ba ne, su kansu sun sani. To amma hankali ba zai kai ga cewa waɗannan tarkacen da a kudancin ƙasar nan ne ba su isa su je su yi wannan abun ba. Abin da ya sa suka yi saboda wurin Hausawa ne. Shi ne hankali ba zai kai ba. To whatever the case dai, mune wa Allah godiya daga ran da na fito ne waɗannan bayanai zuwa yau. Ubangiji ya albarkaci wannan motsi da muka yi saboda rahotanni yanzu da muke samu. Shi ya sa ma gashi na zama a wuri ɗaya na kasa motsawa saboda kullum ta duniya bayanai nake samu. Federal Ministry of Health kuwa, alhamdulillah, takardu uku ne kawai rage mana game da wannan maganar asibiti. Duk abin da ya gudana mun samu bayani. Duk abin da ya faru mun samu bayaninsa. Muna godiya ga mutane da suka zo suka yi haska mana hanyar da za mu bi mai sauƙi, abin da ake kira detour ko shortcut. Muna godiya. Yanzu mun samu documents, mun samu yanzu documents na jihar Jigawa. Alhamdulillah, su ma kusan mun samu mafi yawansu. Ko iya abin da yake hannun nan namu ya isa. Kuma shi ne abin mamaki da nake gani su Adamu Abdullahi Atawame a matsayinsa na mai ilimi, yadda nake ganin kuskurensu kenan. A zamani irin wannan mutum ya ce zai yi wani abin da ba daidai ba, tare da yana da masani, shi kansa shugaba ne. Ya san abin duk da yake gudanarwa a asibitin nan a rubuce ake yinsa. Wannan ya sa ran da zai bar asibitin nan sai ya yi hand over. Hand over nan komai a rubuce yake, saboda haka abin duk da ya yi a baya, wanda ya sauye shi in yana so ya sani na daidai ko ba daidai ba, shi ya san sai ya sani, saboda komai a rubuce ake. To ta yaya zamani da ya kai irin wannan za ka zauna ka yi abin da aka tabbatar ba daidai ba ne, bayan ka san a rubuce lamarin yake, kawai saboda mutanen ƙauye ne ka je ka ɗauko musu 'yan sanda ka buɗe musu ido, shi kenan ruwa ta sha, ba su yi daidai ba? Kai daidai ne kai? Kai daidai kai da ka ƙi Allah, ka ƙi annabi, ka ƙi mutunci, ka ƙi gaskiya, kai daidai kai? To mu bar dai wannan magana. Muna godiya da dukkanin waɗanda suka fito yanzu Don mun samu mabambantan wato hukumomin kare 'yancin 'yan adam daban-daban, alhamdulillah. Yanzu za a fara magana. Kuma duk inda ka motsa sai ka ga mutane wallahi rawar jiki suke su fito su ba da gudunmawa, lauyoyi da waye da waye, kowa a shirye yake. Saboda haka alhamdulillah, muna fatan waɗanda suke cikin maganan nan za su yi wa kansu ƙiyamar laili, ba sai an yi wa matubular sara'ir ba. In kuskure ne kawai su yi ƙoƙari a gyara. Mutanen nan a yi musu abin da ya kamata. Yadda gwamnatin ta tarayyar nan ta zo da lamarin nan a yi shi kawai, kowa ya zauna lafiya. In babu yau akwai gobe. Mu shawarar mu kenan. Amma yadda muka fitar nan, alfarmar Manzo Allah, sai lamari ya koma yanda yake. Dan ba wanda zai sake hutawa a cikinmu sai haƙoƙin bayin Allah nan ya tabbata. Sai ya tabbata. Na labarin shi kuma hakimi, ba ruwanmu da wani labarin mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, shaiɗan ne ko iblis ne, annabi ne ko wali, ba abin da ya dame mu da wannan. Dan ba mu da ruwa da garba a ƙasa. Abin da yake gabanmu kawai wannan haƙoƙin bayin Allah da Allah ya kawo hannunmu, to za mu iya yin mu kuma sai lamari ya tabbata, musamman ga document sun fara shigowa. Saboda haka alhamdulillah, 'yan jarida kuma ku ci gaba da aiki, mutanen rediyo ku ci gaba da aiki, hukumomin kare haƙoƙin ɗan adam za mu fara motsawa mu je mu gani. In kuma sun sake shi kenan, mu abin da muke buƙata kenan, kowa ya zauna lafiya. To, sai maganar na gaji. Maganar Bola Ahmed Tinubu ko? To ai 'yan uwa, ba na zaton akwai wani mutumin arewa wanda yake bi na bashi, ni dai Ibrahim Abdullahi Warure. Ba wanda yake bi na bashi game da haƙoƙin da kuka ɗora min da abubuwan da kuke hasashe ku ji daga gurina, ba wanda yake bi na bashi akan waɗannan maganganu da muke da ku. Ta ɓangaren kafin zaɓe, takanas ta Kano aka yi min, aka ce ana so a ji ta bakina. Shin menene makomar arewacin Najeriya da za a ce Abubakar Atiku ko Bola Ahmed Tinubu ɗayansu ya zama shugaban Najeriya? Menene makomar arewa, ya arewa za ta zama? A wannan fuska babu wani ɗan arewa da yake bi na bashi, saboda babu bayanin da ban yi ba. Ban ɗau Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai na yi bayaninsa ba, sai da na ɗauko hatta tarihin kakannin kakanninsa shugabannin Yarbawa, alaƙa da dangantakarsu da Hausa Fulani, da ajandarsu ta Yarbawa ta mulkin ƙasar nan, babu abin da ban faɗa ba. Na kuma ce a je a duba littafi kaza, a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. Don wannan Bola Ahmed Tinubu in ya zama shugaban Najeriya ba shi da wata ajanda tasa. Ajandar ta Yarbawa ce, daman tana nan a rubuce, aiwatarwa kawai zai yi. Na yi wannan bayani. Na ce zai yiwu a yi abin da ake faɗa, wato rufa-rufa, a ce anewa ai shi duk ƙasar ɗaya ce a wurinsa, a dinga kyautata wa arewa. Na ce zai yiwu wannan. Amma lokacin duk da Bola Ahmed Tinubu ya yi abubuwa 10 a arewacin Najeriya, to ka laluba ka tabbata an yi 60 a yammacin ƙasar nan. A haka za a tafi. Sannan akwai ɓoyayyun ajandojin da za a dinga gudanar da su ba za ka iya ganewa ba, saboda shirinsu ba su da shirin ci gaba da zaman ƙasar nan, ba kuma zaman ƙasar nan ne ba sa buƙata ba, zama su rayu da Hausa Fulani ne ba zai yi ba. Kuma aka yi rashin sa'a, Inyamuran ma ba su da zaman lafiya da su, ba su da jituwa da su. Dukkaninsu kuma dogon tarihi ne.
Saboda haka suna da wannan ajandar. Mutumin Arewa baya bi na wannan bashi. Saboda ɗai ɗaya da ɗai ɗaya na ɗauka na bayan na gama wannan. Na zo na ɗauki Bola Ahmed Tinubu shi shi kaɗai na yi bayaninsa. Tsandaraginsa, waye shi a nasabar iyaye, wane ne shi a ɓangaren ilimi, wane ne shi a ɓangaren sana'a, me yayi a Legas, ya aka yi, duk sai da na yi bayani. Ba kwa bi na bashi. Sai dai in ba bibiya kuke ba kawai. Na dawo na yi bayanin Bola Ahmed Tinubu ba shi ne ɗan takarar Yarbawa ba. Al'ummar Yarbawa ba sa buƙatar Bola Ahmed Tinubu. Ɗan takarar Yarbawa baki ɗayansu shine Femi Amin, shine Osinbajo. Osinbajo, yaya aka yi Osinbajo da shi ne dukkanin shugabannin Yarbawa da sauran ƙungiyoyin Yarbawa suke da buƙata, suke da imani shi ne in ya samu kujeran nan zai aiwatar da ajandojinsu na Yarbawa 100%? Ya aka yi daga baya wanda ba sa ƙauna, suke ganin ma matacce ne, ya fito ya zama shi ne ɗan takarar Yarbawa? Mutanen Arewa ba sa bina bashi. Na yi bayani na ce ba bisa cancanta Yarbawa suka yadda abin nan Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan takarar Yarbawa ba. Na faɗa na ce ya zama ɗan takararsu ne bisa makirci da dole. Makirci da tilas ya yi amfani da ya da ita ya zama ɗan takarar Yarbawa. Na yi bayanin ya abin ya faru. Taro aka yi na shugabanni guda tara, har da shi da wani sarki suka zama 11. Wanda a wannan taro shine makomar tattalin arziki da siyasar Yarbawa. A Legas aka yi taron nan. Osinbajo na ciki. Aka gaya Bola Ahmed Tinubu zan yi ya bar wa Osinbajo. Aka yi duk maganar da za a yi. Bola Ahmed Tinubu ya ce bai da damuwa, ku ba wa Osinbajo. Amma ya fito musu da wasu takardu ya ce in kuka ba Osinbajo ba da damuwa, you should go ahead. Amma ina sanar da ku in kuka tsaye da shi to zan fito da waɗannan bayanan yadda babu yadda za a yi ko ƙuda ya zaɓe shi. Ya nuna musu takardu suka karanta suka gani. In dai suka juya masa baya suka ba Osinbajo, shi kuma zai fito wa da duniya waɗannan sirrika na Osinbajo. Taron da aka tashi babu wanda ya sallama da wani bisa wannan tilashin suka haƙura suka ƙyale shi. Na yi wannan bayani. Na ce APC, yadda Buhari baya ƙaunar Bola Ahmed Tinubu, haka dukkan gwamnonin nan da suka goya masa baya. Gwamnan jihar Jigawa Badaru, wanda shi ya fara tashi ya nuna cewa ya janye ya bar wa Osinbajo, ya bar wa Bola Ahmed Tinubu, gwamnan Kebbi, gwamnan waye, uwa uba Nasiru El-Rufa'i, kafin shekara kafin a yi firamare shekara ya dinga zagin Bola Ahmed Tinubu, yana kiransa kare, kare, haka ya dinga kiransa. Ana jita-jitan ina neman dan na yi wa Bola Ahmed Tinubu ɗan mataimaki, babu yadda zan haɗa tafiya da kare irin Bola Ahmed. Haka ya dinga kiran Tinubu kare, kare, haka ya dinga kiransa. Sai gashi Nasiru na rigima sai Bola Ahmed Tinubu ne zai takara, zai wa APC takara. Na yi bayani na ce wannan ɗin ba wai suna ƙaunarsa, duk wanda yake gwamnan APC ya goya wa Tinubu baya bai sakan masa dan Allah ba, bai sakan masa dan yana ƙaunarsa ba, baki ɗaya ba sa ƙaunarsa. Na yi bayani ya aka ya fito. Na ce abin da ya faru kamar irin su shi Badaru, ai Badar rayuwarsa baki ɗaya a Legas ya yi ta. Da ya nemi wannan siyasa ne ya zo Arewa. Saboda haka abin duk da ya mallaka yana Legas. Irin su Sunusi Lamido, duk abin da ya mallaka kusan fiye da 80 yana Legas.
Shi kuma Sunusi shi ne kaman amini kuma mai gidan Nasiru Rufa'i. Saboda haka gwamnonin nan irin su gwamnan Kebbi suna da dukiyoyin tashin hankali a Legas. Abinda Bola Ahmed Tinubu ya yi musu barazana da shi kenan. Ko dai a goya mun baya, ko dai dukiyarku ko ni. Ma'ana a goyi da baya na in yi wa APC takara, ko ni ko dukiyarku. In kuka juya mun baya, ku san dukiyoyinku da suke Legas sun zama tarihi. Wannan barazana ya musu. Saboda haka Sunusi ya tilasci Rufa'i, Nasiru Rufa'i, saboda ya rufa masa asiri, kar a juya wa Tinubu baya yi asara abin da ya mallaka. Da wannan barazanar ya wa 'yan arewa ya zama ɗan takarar APC, ba don Allah suka goya masa ba. Na yi muku wannan bayani. To me yasa na kawo wannan? A tsakanin wannan na ce muku ku 'yan arewa, yanzu mu 'yan arewa abin da muke zato, shugabancin ƙasar nan hannun mutum biyu zai koma. Ba ma kawo Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ma kawo Peter Obi. A nan na samu wata rana na zama na musamman, na ce akwai wani haɗari da yake fuskanto mu arewa. To kar a zo a ɗauke mu ba a ɗauke mu bisa mamaki. Na ce wanda ba kwa lissafin nan cewa ba zai ci zaɓe ba shine Peter Obi, ɗan takarar jam'iyyar Labour. Muka yi fashin baƙi a kansa, duk kuma mai hankalin da yake duniya ya fuskanci wannan magana. Babu makawa Peter Obi shi ne zai ci zaɓen shekara ta 2023. Bisa bayanai da muka yi dalla-dalla, ne wa 'yan uwa 'yan arewa bayani dalla-dalla. Ubangiji ya gazgata ni a wannan maganar. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, Peter Obi shi ya ci zaɓen shekara ta 2023. Yadda na yi bayanin nan haka abin ya faru. Na yi magana na ce dukkanin Inyamuri ƙuri'arsa ta Peter Obi ce. Wannan kam ai a fili ba makawa. Na yi magana dukkanin Kiristocin arewacin ƙasar nan da ma inda duk Kirista yake a Najeriya, ƙuri'arsa ta Peter Obi ce. Ba wai don duk Kiristocin Najeriya na ƙaunar Peter Obi ba, sai dai don suna su mutanen APC sun yi wani abu da ake kiransa tikitin musulmi da musulmi. Idan Kiristocin ƙasar nan suka yadda suka ba da dama Bola Ahmed Tinubu musulmi da mataimakinsa musulmi suka ci zaɓe, to su sun gama yawo. Kwarjini da isassu da suke barazana cewa ba za a yi shugabancin ƙasa sai da su ba sun kare rabas. Ba wanda zai sake shakka ko shayin Kirista cewa dole sai ya haɗa kai da su zai ci zaɓe. An gama. To da wannan ta faru, duk abin da za su yi za su yi sai Bola Ahmed, sai Peter Obi ya zama shugaban ƙasa. Abin da kuma ya faru kenan. Allah ya gazgata ni. Na faɗa na ce mutanen Middle Belt su Ɗanjuma suna da ajandar su ta kwararrafa, dalilin wannan ma za su zaɓe shi. Sai gashi ana kwana 3 za a yi zaɓe, Ɗanjuma ya fito abin da ake kira officially ya yi sanarwa duk Kiristan da yake arewa ya jefa wa Peter Obi ƙuri'arsa. Obasanjo ya fito ya ce duk wanda yake tare da shi ya jefa wa Peter Obi ƙuri'arsa. Waɗanda duk dai bayanin nan sai da suka fito ta 'yan boko officially suka yi sanarwa a zaɓe Peter Obi. Wallahi Peter Obi ya ci zaɓen nan. To me nake faɗa? Da aka gama zaɓen nan aka ce Tinubu ne ya ci zaɓe. Na sake zama na gaya muku, na ce Tinubu bai ci zaɓe ba. Amma Tinubu ya yanka kansa. Wannan ƙara yanzu Peter Obi ne ya kai, ba Atiku Abubakar ba, Abubakar Atiku ba. Idan Tinubu da Yarbawa na jin su isassu ne da su da lauyoyinsu, to wannan karan ba 'yan Hausa Fulani ba ne wanda Alƙali zai iya musu duk siddabarin da ya ga dama ya kwana lafiya. Waɗannan Inyamurai ne, babu alƙalin da ya isa ya musu wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, na ce duk rashin mutuncin alƙali, duk rashin kunyarsa, duk bushewar zuciyarsa, na yi wa duniya bayani. Na ce shaidun da su Peter Obi suke da su guda bakwai, duk rashin kunya alƙali, in dai an bari sun gabatar da waɗannan shaidu, dole a ƙwace zaɓen wasu ba amin Bola Ahmed Tinubu. Duk rashin mutuncin a mai sunansa alƙali, na yi wannan bayani. Waɗannan shaidu bakwai na karanta su, ina da su. Babu alƙalin da za a tsaya a yi masa wannan bayani bai rusa wannan zaɓe, ƙwace zaɓe ya ba fita ba, saboda tabbatacce ne shi ya ci zaɓe. Na yi wannan bayani kafin a rantsar da su. Da aka zo aka yi rantsarwa, Amurka ta turo da shugaban, ta turo da wakilanta, Paris ta turo da wakilanta. Na sake zama ne wa 'yan uwana 'yan arewa bayani. Na ce to fa ku dinga duban abubuwa da hankali. Zaɓen nan Bola Ahmed Tinubu bai ci ba, amma yau ga Amurka ta zo, a gaban idanta za a rantsar da shi. Yau ga Faransa ta zo, a gaban idansa za a rantsar da shi. Na ce to arewa, ku daina duban abubuwa ba bai kun san me ake nufi da wannan? Na ce abin da ake nufi shine Amurka ta zo ne tana aikawa da hukumomin shari'a saƙo cewa kar wani mutum ya yadda ya taɓa wannan zaɓen, kar wani alƙali ya yadda ya taɓa wannan zaɓen. Shine ma'anar zuwan Amerika a yi rantsuwa a gabanta, ma'ana 'yan sandan duniya ta yarda da wannan zaɓen. Abin da na faɗa kenan. Na sake wani zaman da kuka yi min tambaya ma a arewan nan, kuka yi min wannan tambaya. Na ce da ku eh, abin da ya sa na ce ba zai yiwu wani alƙali kuma ya tamfarin da wannan ya ƙwace wannan zaɓen ba. Na ce ba wai saboda Peter Obi bai da gaskiya. A Peter Obi shi sun ma fara biki a kudancin ƙasar nan cewa an karɓi zaɓe an gama. Dalili saboda duk wanda aka ba shi shaidun nan bakwai ya karanta su, shi ya san Bola Ahmed Tinubu ba a maganarsa. Na ce to amma me yasa na ce ba zai yiwu ba? Na ce saboda alƙalan da muke da su tsummo kara ne. Na ba da misali, na ce da alƙalan irin su Falgore ne, har na kuskure ma na kira sunan mai shari'a Salami ne ko maimakon su Falgore ɗin ko su Mahmud. Na ce da irin su Muhammadu Gumel ne, irin su Falgore ne wannan misali. Na ce da irin waɗannan alƙalan ne waɗanda ko kashe su za ka yi ba za su juya wa gaskiya baya ba. Na ce ba Amerika ba, kowace ce ta zo ba za su juya wa gaskiya baya ba, za su ƙwace zaɓen nan. Na ce to abin da isa na ce ba zai kwatu ba, saboda su galibi alƙalan wato tsummo kara ne. Abin da na faɗa, na sake yin wannan bayani, wacce kowace magana tana nan tana zaman kanta. Peter Obi na da shaidun da dole shi ne ba makawa sai an karɓi abin nan an bashi. In dai alƙali zai bari a yi bayani, to babu makawa. Maganar kuma Amurka ta zo, na sake bayani, na ce yadda Amurka ke jin kanta ta yi wa alƙalai barazana, na ce haka suka na su General Ɗanjuma da gungun aminan mai sunansu ne, Ndibo, Ohanaeze Ndigbo, na ce su ma haka suke jin kansu. Alƙalai yanzu suna cikin tashin hankali, Amurka na musu barazana saboda Peter Obi, amin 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 Osib, amin amin Ahmad Tinubu, bisa ga dukkanin alamu babu yadda za a yi Amurka ta zo ta goya masa baya, babu wata yarjejeniya a ƙas. Na ce da jama'a, Bola Ahmed Tinubu ya je ya siyar da Najeriya. Dalilin da ya sa suka goya masa baya kenan, saboda sati 2 kafin zaɓe su suka fitar da sanarwa cewa shi ɗinnan Ɗan safarar ƙwaya ne ma suna neman sa, kar a yadda a zaɓe shi. Sai gashi sati 2 bayan an yi zaɓen sun biyo su suka ba da shaidar ma zaɓen sahihi ne. Na ce to Najeriya ku shirya, an je an siyar da ƙasar nan, jari hujjanci yanzu shi zai zo ya mulki ƙasar nan. Na yi wannan bayani. Na ce to amma alƙalan nan na cikin tsaka mai wuya, saboda yadda suke jin Amurka ke jin kanta, haka su Janaral Ɗanjuma da Kiristocin ƙasar nan da Ohanaeze Ndigbo suke jin kansu. Duk abin da za a yi sai dai a yi, su ma a tsaye suke ne wannan bayani. To yanzu ga magana an so. Yadda Bola Ahmad Tinubu ya zama ɗan takarar Yarbawa da makirci ba don ana son sa ba, ya fito ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC da makirci da barazana ba don ana son sa ba. Yanzu gashi an kawo gabar da shari'ar an kusa a yi bayani. Lauyoyinsa sun tabbatar masa da cewa mulkin nan zai subuta daga hannunsa daga kwana 7 zuwa yau. Tinubu ya haukace, har ya fito gaba da gaba ya ne wa alƙalan nan barazana, da bakinsa yana faɗa. Barazanar har an yi wa Justice Ugo barazanar dole ya janye, saboda daman shi ne ƙashin bayan wanda suka fi jin tsoro. Kuma ya tabbata Ugo ɗin nan ya tabbatar da zaɓen nan za ba wai sake zaɓe za a yi ba, za a ba wa wanda ya ci zaɓe zaɓensa a satin nan. Abin da ake ciki kenan. Ahmad Tinubu da bakinsa ya fito ya fare wa alƙalan nan barazana ta kamu da kisa da bakinsa. Yadda ya yi barazana wa Yarbawa 'yan uwansu suka sakan masa dole, ya yi wa gwamnonin APC makirci da barazana suka saki dole. Yanzu an kawo gabar da yake wa alƙalai barazana. To jiya barazanar ta ƙare. Ugo da suka yi I Justice Ugo da suka yi masa barazana ya sauka bai sauka ba. Suna da calculation, in ya sauka shi kenan shari'a ta rushe, sai dai a sake ebo wasu alƙalan, saboda ka shari'a ta zama fresh kenan. Kaga babu maganar sauka. To Ugo ya ƙi sauka, an masa barazanar kisa, an masa duk abin da za a yi, ya ƙi sauka. Yanzu jiya Bola Ahmad Tinubu da bakinsa ya fito yana bayani cewa ya yarda shi abin da yake so, ya yarda a soke zaɓen, amma yana roƙon kar INEC ta sake bawa Obi dama ya takara. Ya fita daga hankalinsa, haka jiya yake faɗa. Ya yarda shi abin da ba, saboda zaɓen kawai automatic za a ƙwace ne a bawa mai kujera kujerarsa. Tinubu ya san haka, lauyoyinsa sun tabbatar masa da wannan. Jiya da bakinsa yake faɗa ya yarda a rushe zaɓen, amma roƙonsa kar a bar Peter Obi ya sake takara. Kun ga maganar da nake gaya muku kenan. Wannan Peter Obin ɗan da kuka raina, na yi bayani cewa shi zai ci zaɓen nan, kuma ina roƙo a wannan gabar, dan Allah, 'yan warurism ne na Kano, 'yan warurism ne na ko'ina suke da waɗannan bayanai na dalla-dalla wanda ne akan Bola Ahmad Tinubu da Yarbawa, da bayanan da na yi akan Peter Obi, Arewa mu farka, ƙarshe Peter Obi ne zai ci zaɓen nan, da bayanan nan da na yi Amurka ta zo tana nufin cewa wannan zaɓe ba zai karɓu ba, da bayanan da na yi cewa dalilin da ya sa abin za a yi wa Amerika biyayya saboda su alƙalan wane mai suna su tsumukar. Don Allah, wanda duk yake da alhaki, don ku kuka san waɗannan zama-zama da aka yi musu suna, kun san a wuraren da ne bayani. Don Allah na roƙo a cicciro waɗannan bayanai a yanyan ko iya waɗannan a sake sakarwa mutanen Arewa, don ku kusan cewa ba kwafi na bashi. Babu abin da ban faɗa ba, ba abin da ban gaya wa mutanen Arewa ba. Maganar kuwa abin da muka faɗa ya faru daman ai ni ba wani abu ba ne. In abu ya faru ku dinga cewa daman ka faɗa, daman ka faɗa. To ai daman tun da gaskiya nake faɗa na san haka zai faru. Kuma me nake muku wasiya kullum shine kar ku yi ƙarya.
Duk abin da za ku faɗa ba ku da tabbas, kar ku faɗa. Ai abin da hatta yaran Warorism ɗin tarbiyyar da nake ba su kenan. Kar ku yi magana ba ku da tabbas. Kar ku yi magana da ba gaskiya ba. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗi gaskiya. Na kuma ce mu ɗin wanda duk zai ce wani abu a kanmu na zagi, na ce ba a iya zagin abin da muka faɗa. Duk mai magana za ku ji ba abin da muka faɗa yake bi ta kansa ba, ko da zai yi sai dai ce Ibrahim kaza kaza, shege kaza. Amma na ce kar ku kula. Dalili, in dai haƙiƙar wanda ya zage ni shine wanda ya ƙaryata abin da na faɗa da ilimi da hujjoji, wannan shine zagi. Amma ka ci ubanka, kai shashasha ne, ai wannan ba zagi na yake ba. I koma kan abin da na faɗa i bi ta kansa. Babu wannan. Sai dai a zagi shasiya. Amma me na faɗan yana nan, zaka ga ba a komawa kan abin da na ce ɗin, saboda abin da na ce ɗin yana nan haka yake har ranar lahira. Wani abin da ke faruwa kenan. Saboda haka ku gina akan gaskiya. Hausa na ce a daɗe ana yi. To shi sa za a yi ta kururuwa, shege, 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 sai ka ga masu shegantakan nan duniya Allah ya zo ya share su, shegen dai yana nan ana yi da shi. Ɗan banza, ɗan banza, ɗan banza, duk a yi kururuwar a gama. Wannan ɗan banzan za a bar shi, wanda yake zagin za ka ga an rufe shi babu shi, saboda shi ƙarya yake yi. Ni ba na kula da shi saboda na san abin da nake faɗa haka ne. Saboda haka ba kwa bi na bashi yan uwa. Wannan magana da kuke yi ba kwa bin baya ne. Kuma ina roƙon yanzu za a cicciro muku wannan abun dai an ji wannan, wanda duk yake da alhaki don Allah a ciro wa mutane duk bayanan nan daki-daki, a yanyanko su a sakarwa duniya. Ba za ba kwa bi na bashi. To gashi Allah ya gazgata ni. Peter Obi yanzu da kansa, mai sunansa Ahmad Tinubu, ya furta da bakinsa shi ne shi yake tsoro. Kuma dama haka na gaya muku, ɗan hakkin da aka raina nan shi ne gashi shi kansa Bola Ahmed Tinubu jiya ya yadda a soke zaɓe, amma kar a bar Peter Obi ya sake takara. Alhamdulillah, na gaya muku wannan ai. Haka yan uwa ba kwa bi na bashi. To muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa abubuwan da muke yi. Magana kuma akan mutanen Kangire yanzu aka fara ta. Mun samu kuma wanda suka sa hannu daga ɓangarorin jihohin Najeriya ma daban-daban. Kuma alhamdulillahi hukumomin da abin ya shafa babu wanda bai ba mu haɗin kai ba. Muna yi musu godiya, muna yi musu godiya, muna yi musu godiya. Mun fara haɗa hujjoji mun tara su. Saboda haka Allah ma ya taƙaita wannan abu, waɗannan mutane a ba su haƙoƙinsu a zauna lafiya. Wannan shi ne fatanmu, na ga dai shi ne dai da maganganun namu ko to assalatu wassalamu ala rasulillahi, ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorism a Northern Crete. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorism a Northern Crete, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.